Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu albarka, kamar yadda kuka gani a yanzu haka, na zo ne kemis saboda biyan wa'insu kuɗi da muke turo marasa lafiya waɗanda suka gaza siyan magani, ta hanyar yadda bayan Allah suke taimakawa kenan. Sha Allahu gashi yanzu na zo na biya kuɗin da ya taru ake bi, kamar yadda za ku ji bayani. Kuma wannan kuɗi haka ba ni na biya su a karan kaina ba, saboda kada wani ya ce ko an yi aiki na Allah ana nunawa, riya kenan. To Allah ka raba mu da wannan. Bayan Allah ne suka yi. Akwai ƙarfafawa ga waɗanda suke yi da kuma buƙatuwar yin hakan, saboda wani in ya rasa abin da zai faɗi, kila da irin waɗannan abubuwan yake fakewa mara dalili kenan. To sai muka ga buƙatun ko buƙatuwar mu ringa ɗan haskawa ana bayani. Gashi yanzu kamar yadda za ku ji daga bakin mai kemis ɗin insha Allah. Assalamu alaikum rahmatullah. Na'am.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Naziru, ya gida, ya kasuwa, ya wajen?
Alhamdulillah.
Kamar yadda jama'a za su so su ji abin da ya kawo ni nan, kuma alaƙar da take tsakanin gurin waɗanda muke turowa, kaɗan yi bayani a taƙaice haka.
Alhamdulillah. A gaskiya man Sani Alkanawi yana ƙoƙarin kawo marasa lafiya wanda suka gaza siyan magani, wanda suka kasa biya. Yakan turo su nan wajen ko kuma su zo tare, ya ce a yi musu duk wani abin da ya kamata, wanda idan aka gama yakan zo kuma ya tambaya nawa ne kuɗinsu, sai kuma a gaya mai ya biya.
To Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ma za a so a ji abin da ya kawo ni kuma me aka
A yanzu ma kansa abin da ya zo yau, ya zo ya biya ne kuɗin marasa lafiyan da suka zo a baya. To yanzu ya zo aka lissafa gaba ɗaya, ya ɗauka ya biya kuɗin gaba ɗaya.
To kai ma Allah ya saka ma da alkhairi. Su ma waɗanda suke taimakawa, Allah ka sa musu a mizanin su na kyawawan ayyuka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.